Jama'a, salamu alaikum. Nan ma dai ga wasu al'amura suna ta fitowa, wato jirage marasa matuƙa na leƙen asiri wanda suke ƙarƙashin hukumar, ko in ce hukumar sojojin ruwa na Amurka da ke ƙasar Dubai. An ga wa'annan jirage sun taso daga Dubai sun tafi, wato suna shawagi a bakin teku na domin sa ido da kuma kwasar bayanai na rundunar IRGC a atisayen da take yi a wannan wurin. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya can Dubai ɗin an ji Isra'ila ta kwashe kowa nata, ta kwashe ambassadors ɗinta, ta kwashe duk wasu officials da wasu manya-manyan mutane da suke cikin wannan ƙasar, ta ce su fito su bar ƙasar. Wanda hakan ke nuna za a yi amfani ne da wato sansanin Amurka da ke Dubai domin kai wa Iran hari. Kuma shekaran jiya mun kawo muku rahoto, Global Dossier ta ɗora, an ga jirage ma leƙen asiri masu kwasar bayanai suna ta shawagi a wannan gabar a ƙasa-ƙasa domin su zuma su zuƙi wa'annan bayanan. To kuma yanzu gashi an ga wannan jirgi na Amurka ya tashi domin kwasar wayancan bayanai. To gefe ɗaya kuma kar ku manta, Iran ɗin ta yi magana cewa duk wata ƙasa maƙociya da aka yi amfani da ita ko aka yi amfani da wani sansaninta da yake cikinta aka kai mata hari, to zai zama za ta hukunta wannan ƙasar. To kun dai ga maganganun suna ta fitowa a daidai ko? Kenan da Dubai za a yi amfani domin yin wannan aikin. Ko kuma abubuwa suna ta fitowa dai, al'amura na ta fitowa, bayanai na ta fitowa, mu kuma muna gani muna sanar da ku. Ya kamata ku riƙa fahimtar abubuwan a yadda suke kamar gilashi tangaran. Mala'iku suna sama suna kallon abin da yake ciki. Allah, wani ya ɗauka Allah mala'iku zai turo su yi wani abin. A'a, mutane ne za su yi aikace-aikacensu yadda suke jin sharrinsu, suke ganin cewa su wato kamar sun fi Allah, kamar ba Allah ɗin ba. To Allah sai ya taso mutane ‘yan uwansu da suke kallo masu ƙafafuwa da kunnuwa da hannaye dai, to su ne kuma za su gagare su. Allah kenan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san irin adadin girma da kuma adadin rundunar ka Allah sai kai. Assalamu alaikum. Wannan kuma wasu rahotanni ne shi ma dai masu kama da wayancan suke nuna cewa lallai Amurka tana dab da wato rasa matsayinta na da kuma ƙimar kuɗinta da yake a matsayin wato matsakaicin kuɗi da ake hada-hada da shi a duniya, wato wanda ake ce da shi medium of exchange. A wannan lokacin mafiya yawan mutane ba su da masaniya akan yaƙi da ake yi na kasuwanci tsakanin Amurka da kuma ƙasashen duniya, wanda kowane lokaci a wannan gabza yaƙin Amurka ce take faɗuwa irin wannan yaƙe-yaƙen da ake yi na tattalin arziki. Kuna kallo dai Amurka da ita da ƙawayenta suna fama da masassarar tattalin arziki ta kowane ɓangare, wanda wannan rahotanni ne da tuni kowa ya zama aware da su. Amma ɓangare ɗaya, wato Iran da kuma Rasha da kuma China da ƙawayensu da waɗanda suke tare da su, za ku ga cewa suna ci gaba da murmurewa da kuma samun ƙarfin tattalin arziki. Hatta wannan Venezuela ɗin da muka duba rahotanninta, ita kanta wato tattalin arzikin ta ƙara murmurewa yake yi sosai, wanda kamar hada-hada kasuwancinta ma ya ƙaru da kusan dala biliyan 10 sha wani abu. Wannan abubuwa ne da yawa, duk waɗanda suke tare da wannan ɓangare ga irin alherin da suke samu. Muka duba Brazil, tattalin arzikin ta ƙara ƙarfi yake. Kuka duba China, an ce duk satin duniya suna cire biloniya. In aka tafi ƙasar South Africa, economy ɗin ta ƙara ƙarfi yake. Idan ka tafi India, ƙara ƙarfi yake yi. In ka dawo duk ƙasashen da suke tsaye a cikin wannan mu'amalar, Irin su North Korea ma da kowa bai santa ba, economy ta ƙara burin ƙasa yake yi. Gurare da yawa da suke tare da wannan tsari, tattalin arzikin su ƙara murjewa yake yi. In kun kalli Pakistan, ƙarfin ta ƙara ƙarfi yake yi. In kun kalli ƙasar Pakistan ɗin nan, Afghanistan ɗin nan, kalle ta ita ma yanzu haka ƙarfin ta ƙara ƙarfi yake yi. In kun kalli ƙasashen dai da a hankali a hankali a hankali, ku kalli irin su Iraki nan, duk kayawar da aka yi mata, ita ma ƙara buwaya take ƙara yi. Duka waɗanda suke tare da wannan tsagi suna ƙara samun murmurewa, suna ƙara samun tattalin arziki mai ƙarfi, kuma suna ƙara samun tsaro, kuma suna ƙara samun nutsuwa. Waɗanda suke cikin wancan tsarin kuma ga munan dai muna tare da Amurkan da Isra'ila, kullum a cikin masifa da bala'i muke. Ai mu kanmu mu ne misali, kowa ma bai gane mu misali ne. Ga mu tare muke da ita, kawan mu ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke, umarninta muke ɗauka, sami'ina wa ɗana, amma kuma tana nan mu ne kullum mutuwa, mu ne kullum a cikin tashin hankali. Saboda haka wannan misali ne, muna fata Ubangiji ya dawo da mu hannun dama. Yanzu muna hannun hagu ne, Allah ka dawo da mu hannun dama, hannun da zai zama cike yake da adalci, cike yake da dukkanin abubuwa na jin daɗin rayuwa. To jama'a, assalamu alaikum. Wannan kuma ga wani salon yaƙin ya ƙara tasowa kuma daga wato ƙasar China, wacce ta ƙara naushin Amurka da wani sabon game, ko in ce da wani sabon yaƙi wanda zai ƙara dukan ƙashin bayan Amurka, tunda ita Amurka tattalin arzikinta yana yin ƙasa, sai kuma al'amura su ƙara caɓe mata. A China ta nuna niyyarta ko kuma ta canza tsarinta na yadda za ta yi amfani yadda take kallon wato akwai bashishshika da take ba wa ƙasashe wanda ake ce da shi BRI, wato Bank of Rakyat North of Indonesia, wanda wannan bashi kusan ƙasashe 75 ne a duniya suke wato riƙe da wannan bashi na China. Akwai na ƙasa na ƙasa, akwai na ƙasashe, akwai na kamfaninnika da take bayarwa da sauran abubuwa. Musamman ma ƙasashe sukan nemi ta musu wani aiki, sai kuma ya zama a aikin a bashi za a yi wasu shekaru sannan a biya ta. To kuma 75% na waɗannan bashika, wato China ta bayar da shi ne da dala. To amma zuwa yanzu China ta yi converting wannan bashi na dala ya koma kuɗin ƙasar ta yuan. Kuma yanzu haka ƙasar Kenya tana tattaunawa da China akan yadda za a yi converting, ma'ana yadda za a canza kuɗin da China take bin Kenya a matsayin bashi na gina mata wasu titunan jiragen ƙasa, titin dogo, wanda an yi lissafin ne ko an ɗauki bashin ne da dala. Yanzu kuma China tana buƙatar in za a da mata da kuɗin, to kar a dawo da shi da dala, a dawo da shi da yuan. Kun ga a nan an rage wa ƙasashe buƙata ta neman dalar domin su je su kai wa China. Yanzu kowa China take bin sa bashi, kawai ba sai ya nemi dala ba, zai je kawai ya biya ta da yuan. Kun ga rashin neman dalar wannan ƙasashen, in ya zama da duk suna neman dala ne domin su yi maza su je su biya China bashe bashenta, to zai zama yanzu za su sai dai su nemi yuan. To rashin neman dalar kuma zai sa ƙarfin dalar zai fara faɗuwa. To wannan wato hanya ce da China ta ɗauko na yaƙar dala, kuma wannan yaƙi zai taɓa dalar da ƙarfin gaske, saboda ƙasashe guda 75 ne suke kawo wa ko duk ce ko duk shekara ko duk wata suke neman dala domin su je su biya China bashin da take bin su. To yanzu duka wayannan mutane an hutar da su neman dala, za su zo su koma neman yuan ne. To kuma a neman ƙyale dalar da za a yi yanzu, kamar an fara watsi da dalar ne, kuma rashin ne shi ta kuma dama dala duk lokacin da demand ɗinta ya yawa, to lokacin ne wato take ƙara ƙamari, amma in bukatunta ya ƙara ƙasa, to kuma lokacin take ƙara faɗuwa. To a hankali a hankali dai suna ɗauko wasu hanyoyi da suke sauke al'umma daga kan dala, kuma suna nuna musu cewa yanzu duniyar akwai zaɓi, ba autonomous ɗin da Amurka take ci kaɗai yake tashi ba, a'a, akwai zaɓi. In ka ga dama ka je kai hada-hada da yuan, in ka ga dama ka je kai hada-hada da kuɗin China, duk abin da kake da kuɗin Rasha duk za ka iya hulɗa ka da shi, ko da kuɗin Iran, duk in kai hulɗa da shi za ta yiwu, kuma aƙalla ku za ta yiwu, ba sai kai amfani da dala ba. Wannan.
Hanyoyi ne, wannan naushi ne gagarumi, gagarumin gagarumi, wanda kuma zai reflecting da gaggawa a jikin dalar, kimata za ta ɗan ƙara faɗuwa yanzu. Saboda haka waɗanda suke da ita a hannunsu sai su kula, lallai akwai shock na yiwuwar faɗuwar ta a yanzu, saboda wannan matakin gaskiya ba zai tsaya haka kurin ba, lallai zai taɓa motsinta, za ta ɗan yi ƙasa. To Allah ya famu wuciya lafiya, Allah kuma ya kiyaye mu da.